Al'amarin Maryam, rayuwar Maryam, kashi na biyu da bakwai, wato 27. Nan suka fito ta gaishe su, sai fara'a take ta gaida su. Inda ya gabata, inda muka kwana kenan, cikin kashi na 27 ɗin za mu ɗora. Farida ce ta ƙarshen fitowa daga motar Ishak, tana ƙarisowa kusa da Mimi ta kalle ta haɗi da kwashewa da dariya tare da cewar, an mata ‘yan mata akwai PDP fa wanwar tumbur. Waɗanda suke gurin suka sa dariya. Mimi ta kalli Farida cikin ɓacin rai na kunyar da ta haddasa mata ta ce, banza, an ce miki kowa ɗan iska irin ki ne. Farida tana dariya ta ce, ko ba ‘yan iska ba ne? Shi yasa jiya kuka yi night duty, daga ganin ki ma ciki ne da ke wadda bai fi na awa 3 da shiga ba. Mimi kuwa ta yi raurau da ido tamkar za ta yi kuka ta ce, ke dai ke kika min cikin hala. Farida ta zaro ido ta ce, tabɗi, ina na ga abin da zan miki ciki da shi, wadda ya dai ya san ya yi. Ana ta dariya. Mimi haushi ne ya sa ta koma mota don ta huta da iskancin Farida. 8 daidai motoci suka ɗaga zuwa tafiya, suka ɗauki hanyar Abuja. Motoci 25 ne, kowace mota mutum biyar ne a cikinta. Ta Bature ne kaɗai Mimi ce a gaba. Ta Bature dai Mimi ce a gaba, sai Rashida wacce ta sa wa kanta lallai sai ta shiga motar domin ta ga yadda Bature zai treating ɗin Mimi. Sai kuwa Bebi ƙanwar Rashida, sai Anti Aisha, ita ma yayar Mimi ce, ‘yar Umma. Tafiya sannu sannu kwana nesa, Bature kamar ya san plan ɗin Rashida ya riko hannun Mimi ya sarƙe cikin nasa yana murzawa a hankali, ɗayan kuma yana driving. Mimi koko a jikinta saboda ta fara sabawa da haka. A idon Rashida kuwa ƙurr a kansu kamar wacce mijinta ke taɓa kishiyarta a gabanta. Mimi kuwa danna wayanta take tana chatting. Can ta gaji ta maida waya jaka, ta gyara zama ta kwantar da kanta kan cinyarta. Yayi saurin cewa, "Are you okay?" Ta ce, "I'm okay." Ya taɓa wuyanta ya ji da ɗan ɗumi, ya taka birki babu shiri, duk suka yo gaba su kana na bayan ma suka yo gaba saboda kuɓucewar da motar ta so ta yi. Bai kula da su ba, ya ɗago kan Mimi da ke kan cinyarta ya kwantar da ita a kafaɗarsa, ya sa hannu ya ƙara ƙarfin esin ya ce, ki baccinki a haka, za ki fi jin daɗi in kika ɗora kanki a ƙasa kuma wuyanki zai miki ciwo, bayan ki ma haka. Rashida kuwa baƙin ciki ne ya ƙule ta a ranta, ta ce, banza mara kamun kai, daga kai ta jiya yau har ta bashi jikinta ya ɗanɗane ta, dubi yadda ya susuce yana ƙoƙarin watsar da mu akan titi. Ita kuwa Anti Aisha dariya ta yi ta ce, wannan mijin na Mimi ɗan iya yi ne, Allah dai Allah ya sa ta yi dace, da alama yana son ta. Sun yi nisa sosai, Mimi sai baccinta take a kafaɗarsa. Sa idanu kuwa suna nan a baya suna sa idonsu, babu abin da suke ba uwar kuɗi bare riba. Ta ɗan motsa alamar ta gaji da kwanciya, ya sake tsaida da mota ya kwantar da ita akan kujera, sannan ya ɗan kwantar da kujeran ɗin. Nan suka ci gaba da tafiya a hankali saboda kar Mimi ta tashi. Rashida ji take kamar ta rufe shi da duka. Can Ishak ya yi mishi waya ya ɗaga ya ce, me ke damun ka ne? Tun ɗazun muke jiran ka, sai wuce ka muke yi, wanne irin driving kake ne? Bature ya bashi amsa da cewa, amarya ta ke buƙatar maintaining, Mimi ke bacci, idan na yi tafiya da sauri ba za ta ji daɗin baccinta ba. Ishak cikin ƙulwa ya ce, in baka tsaida motar ta gama baccin ba, ai baka ci kaɗan iska ba, ɗan buran uba kawai, a'udhu billahi wa iyazu billah. Nan ya tuntsire da dariya jin abin da Ishak ke faɗa. Su ma na bayan motar baki ɗaya abin sai da ya ba su dariya, don wayan a handsfree take. Ganin hakan ne sai ya ƙara speed ɗin mota, suka tarar da su Ishak, sannan suka ɗora da tafiya. A lokacin da aka isa garin Abuja 12 ba ta yi ba. Layin duk gidaje ne na alfarma, amma kuwa nasu ya fita daban saboda komai nasu iri ɗaya ne da shi da Ishak. Farida ta yi dariya a ranta ta ce, Allah ka tabbatar da aurena da Ishak in har alkhairi ne, gani ga Mimi na. Harabar gidan kuwa kanta abin kallo ne, bayan swimming pool da kuma garden da ke gefe da filin sport, sai wata irin rumfa wacce aka yi ta da kaba, aka zuba kujeru, aka ƙawata gurin da kayan ado na gargajiya. Gidan ya haɗu, komai nasa fari ne tas tun daga kan fenti har kayan da suke gidan, sai kuma wani ɓangare mai ratsin gold da ash. Fulawukan da suke gidan kuwa haka zalika, falukan gidan ma ba za su ƙirgu ba. Babban falon gidan da master bedroom ɗin suna sama, wadda aka yi shi da tile da Mariƙin benin na silba ne har izuwa cikin bedroom ɗin da ke sama. Farar royal furniture ne har izuwa bedsheet ɗin, sai fulalluka duka masu blue da pink da dark. A cikin bedroom ɗin kuwa akwai wata ƙaramar baranda wacce ta kasance ta shaƙatawa, wadda ke ɗauke da kujeru guda biyu kawai da tebur a tsakiya. Za ka iya hango harabar gidan ɗin daga wajen. Kana an yi ƙofar glass wacce za a iya rufo barandar ɗin. A babban falo kuma akwai kicin madaidaici wadda za ka iya amfani da shi ba sai ka sauko ƙasa ba. Ga ƙatuwar sinima a wurin ɗin. Nan aka dinga zagaye gida ana al'ajabin wannan uban gida na tangaran. Rashida da ire-irenta jikinsu ya ƙara mugun sanyi. Ashe duk haɗuwar gidan Mimi da ke Kano na Abuja ya fi shi, don sai gidan da ke Kano ya zamo kamar boys quarters a kan wannan gidan ɗin. Ma'aikatan gida sai zariya suke domin kula da haka a cikin uniform, yawancinsu maza ne, sai mata da ke zaune a boys quarters suna ta kawo kulolin abinci da drinks suna shiryawa akan katuwar center carpet ɗin da suka shishimfiɗa. Mimi da Anti Adawiya kuwa ita ce ta kai ta har uwar ɗakinta ta zaunar da ita tana jinjina wannan makekin gida, lallai Bature ya kama ƙasa. Little kuwa sai harkokinta take, Anti Mami ko sai wani basarwa take haɗi da kaɗa ƙafa, wai ita bata yarda ba ƙaninta yayi gida na alfarma an zo. Farida ne ta shigo ɗaki inda Fauza, Mimi, Fati, Lubna, Safna, Yasmin suna nan akan gado ana hira. Farida ta kalli Mimi ta ce, "Da tuni fa mun iso tun ɗazu. Su Mimi sun ɓata mana lokaci, suka dinga tsayuwa mai da mugun yawo a hanya ita da ya Bature." Mimi cikin masifa ta ce, "Eh, da ke an ce miki ya Bature ɗan iska ne ba? Ni na isa rufa min asiri. Waye isa ce ya Bature ɗan iska ne? Ai limamin harami ne, na san yau ma kwana za ku yi kuna sallah in aka taso daga dina." Waɗanda suke ɗakin suka kwashe da dariya, Mimi ko kuka ta sa cikin sigar shagwaba. Safna da Yasmin kuwa suka matso jikinta suna lallashinta. Safna tana, "Haba matar yaya, ki ƙyale ta, idan kina damuwa da tsokanar da take miki za ta ci gaba." Kowa ya fita cin abinci inda aka rage saura Mimi da Yasmin a ɗaki. Suna idar da sallah kuwa Anti Mami ta shigo ta ɗauki jakarta da ke kan sofa, tana ganin Yasmin tare da Mimi ta haɗa rai ta yi kicin kicin. Yasmin ma ta haɗa rai tana hararar Mami. Mimi ta tsaya kallon ikon Allah, in dai aka haɗu a wuri guda da Mami da Yasmin to sai dai kaga suna hararan juna kamar kishiyoyin juna, ko in ce kamar kishiyoyin ƙauye. Haka dai lamarin yake, ka kishiyoyin ƙauyen ma wanda ilimi bai ishe su ba. Tun kan Anti Mami ta fita daga cikin ɗakin, Yasmin ta fara nuna ta da yatsa haɗi da cewa, "Kin ga Mimi, kin ga wannan? To wallahi ki raba ta da mijinki. Tun yanzu ki yi hankali da ita. In kika yi wasa da wannan sanyin jikin naki da haƙurin da kike yi, za ta dinga juya miki miji, ta juya ki, ta ƙuntata miki. Abin da ta so ta yi mini kenan na ƙi yarda da hakan, shi yasa ta tsane ni. Haka kawai ke ba uwar miji ba ki dinga juya mini miji, sai ka ce ita a nata gidan ƴan uwan mijinki suna miki haka. Ko momi da ta kawo Audu duniya ba ta nuna iko da isa kamar yadda ke kike a kan shi, shi yasa na ja mata layi tsakaninta da mijina. Ke ma ki miƙe tun yanzu, domin na ga ta fi ƙaunar mijinki akan ma Audu." Mimi ta yi mamaki ta ce, "To ni kan Anti Yasmin ina ruwana da ita? ‘Yar uwarsa ce fa, ba zan shiga tsakaninsu ba, ni ma ‘yar uwata ce, a matsayinta daban a gunsa, ni ma matsayina daban, matsayinta daban a gona." Yasmin ta ce, "To lallai za ki makara, domin wannan da kike ganin ta mami bata san mutunci ba a rayuwa. Gata da nuna ita ɗin wata ce, da nuna isa wacce ko uwarsa ba ta nunawa a kansa. Nema ta yi ta sa Audu ya sake ni saboda wai bana mata biyayya, shi yasa na tsane ta, domin duk wanda zai shiga tsakanina da Audu ko waye bana ƙaunarsa, ko da uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ina son Audu fiye da komai a rayuwata." Mimi ce ta yi shiru, ba ta son zancen ya nisa. Ta fuskanci Yasmin irin matan nan ne masu so waɗanda so ke rufe musu ido, kuma haka zalika masu ƙazamin kishi. A haka dai ta samu aka wuce wurin. Bayan an fita an ci abinci an ragu ne, wasu suka yi gidan Ishaq, wasu suka yi gidan Safna, wasu kuma gidan Tahir suka yi da ke layi ɗaya ne. Ma'aikata suka fara gyara gida da kimtsa inda aka ɓata. An samu sauƙin mutane, wasu na kawo.
Wasu na kallo, wasu na hira, wasu na cin abinci, wasu kuma kwanciya bacci suka yi, inda Mimi tana cikin sahun masu bacci. Ƙarfe 5 ta tashi ta yi sallah, suka ɗora da hira, suka dinga yin hira da nishaɗi. Magariba na yi aka fara shirin dinner. Ƙarfe 8 na dare aka haɗu a dinner. A cikin doguwar rigan ta fara mai kwalliyar stone da blue jefi jefi, fitted gown ce a jikinta, ya kama ta tsaye daidai jikinta aka ɗinka. Wuyan rigan high neck ne daga saman ƙirjinta zuwa wuya kuwa. Hannayen rigar duka blue ne, yadin ɗin an yi amfani da shi mai shara-shara ne. Ga siririyar sarƙa ita ma blue da ashokenta shi ma blue, nan aka haɗa da takalmi haka. Zan iya cewa tunda aka fara bikin nan ni dai ban ga ta min kyau kamar na yau ba, domin mai kwalliyar ta fi waccan da ta mata ma ƙwarewa na garin Kano. Kalar fari da dark blue ne ya amshi jikinta sosai. Abin da ya fi ƙawata kwalliyar nata wannan ashahadun ɗin. Nan aka saka mata shi ɗin ma blue ne mai ƙyalli. Matsalar ɗaya, rigar ya matse ta, ya kama ta, ya bayyanar da abubuwan nan nata, wannan hot hips ɗin nata. Rigar an mata mai tsawo ne, daga baya kuma aka buɗe, yadi uku aka saka shi yayi faɗi. Rigar yana ja da ƙasa. Ta ce ma Yasmin, "Anti Yasmin, ban ga kun ɗauko min mayafin rigan ba." Ta kalli Mimi cikin harara ta ce, "To ‘yar ƙauye, wannan rigar a haka ake sa ta babu mayafi?" Mimi ta yi shiru tana tunanin ya za a yi ta fita a cikin wannan ƙazamar shigan babu ko ɗan gyale a matsayinta na matar aure. Gashi babu ko ‘yar fosa a hannunta balle ta ji daɗi. Hakan za ta tafi sinkil sinkil a ɗame, ko ina yana shaking. Hankalinta ya ɗan kwanta da ta tuna da Bature yana nan, za a tafi tare da shi gurin dinner. Ta san ba zai yarda ta fita a haka ba. Duk waɗanda suka zo da su sun haɗe a cikin red and milk, sun yi kyau sosai. Yawancinsu su ma gown ne, masu kunya ne a ciki suke yafa siririn gyale, marasa kunyar kuwa nan suka bi sahu a jere. Masu auren ma sun ajiye aure sun tafi a haka gandar gandar gandar. Yasmin tana sahun gaba. Ga mamakin Mimi, Fauza ma ta ɗame jikinta da gown ta fito ba mayafi. Mimi ta kalle ta tace, "Ke ɗin ma da rashin kunya, a haka zaki fita?" Ta ce, "Yes, da mijina a gurin haka zan je, kar ya kalli marasa mayafi a wurin, ni kuma ya ki kallo na, gare ya kalle ni." Mimi ta jinjina kai. Fauza ta waye fiye da zatonta. Farida kuwa kamar rigar a jikinta aka zana ta saboda kama ta da yayi, sai juya tufkekin duwawunta nan take yi a ciki. Mimi ta ce, "Yau Farida zaki somar da Ishak irin wannan kyau haka?" Ta yi fari da ido ta ce, "Ke dai ki bari bestie, idan ya suma in yayyafa masa abuna da ruwa, ba shi kenan ba." Little kuwa ta fito ne cikin nata gown ɗin nan, ta yi ciko a duwawunta da na roba saboda duwawun nata ba auki saboda siran takarta, inda ta sa wani uban dogon takalmi. Mimi ta ce, "Little, ki a hankali, wallahi kar ki faɗi ki karya." Ta ce, "Haba yaya Mimi, ai na saba." Mimi ta yi dariya, ta daina mamaki lokacin da ta ga Fati da Anti Adawiya sun fito cikin shirin su, su ma babu mayafi. Ta ce, "Tabɗi, yau dai Yahudanci yan gidanmu suka taso da shi ya motsa na." Nan aka dinga hotuna, ana shiga ana yi kala-kala, aka sa ta a tsakiya, aka jeru duk anko aka yi hoto. Masu ‘ya'ya duk sun bar ‘ya'yansu a gida wurin masu reno. Nan aka shiga mota aka fara tafiya. Motar ta ce a ƙarshe ta fito da wasu mutane da suka sha suit da baƙaƙen glass, fiskan su nan a rurrufe, bodyguard ne. Nan suka buɗe ƙofar baya ta shiga suka rufe. Ta tarar da Bature a zaune a ciki. Ishak ne ya buɗe mazaunin direba ya faɗa. Farida ta shiga gurin mai zaman banza. Ya tada mota, idanunsa na kan Farida, ita kuma tana basarwa kamar bata damu da shi ba. Bodyguard suka shiga motocinsu suka rufa su a tsakiya, ta su Mimi na tsakiya. A taƙaice dai kallon ya Bature kawai ta kallon ta shi ma yake. Abin mamaki, yadin nan da ta bashi ya saka ya yi bala'in yi masa kyau. Ɗinkin riga da yar cike da babban riga. Aikin jikin rigan an yi amfani ne da blue kalar gwaggwaronta. Hular kansa ma fara kal kamar kayan, ita ma an saka blue ɗin zare a jikin aikin ɗin. Aikin ya yi kyau, sai kamshi yake. Yadin nan rasha-rasha, kana gani ko za ka iya hango singletin jikinsa. Ta ji daɗin saka kayan nan da ya yi mata. Farida da Ishak suna hira ƙasa-ƙasa, ba su jin abin da suke cewa. Mimi ta kalle shi suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi. A ranta ta ji haushin rashin yaba kwalliyarta da bai yi ba, ko dan ya san ya yi azabar kyau ne. Ya riko hannunta ya matse cikin nasa kamar ya san tunanin da take kenan, sai, "You look take away." Murmushi ta ce, "You too." Ta Riko dantsen hannunsa, ta kai bakinta setin kunnensa alamar za ta masa magana. Shi ma ganin hakan ne ya ɗan sunkuyo fuskarsa daidai tata. Ta ce, "Ya Bature, ka ga rigar nan ba sun hana ni sa mayafi, wai a haka ake sawa. Ni kuma na ga kamar hakan bai dace in fita babu mayafi ba." Ya kalle ta tare da nazarin rigan ya ce, "Ai ina ga tsarin rigar haka yake, babu damuwa, mu je a haka tunda ina nan shikenan." Ta ɗan yi dim haɗi da tunani me za ta ɗauki hakan, rashin kishi ko yahudanci. Bayan sun isa gurin ne suka samu masu anko suna nan a tsaitsaye na jiran isowarsu domin tararsu. Abin da ya bata mamaki, kofan shiga hall ɗin da wani katon hotonta da ita da ya Bature wadda aka yi ranar kamu da take ƙara gyara inda take gyara masa babban rigarsa. Bata sanya lamarin yake haka ba, sun yi bala'in kyau, kai zaka ce style ɗin hoton ne haka. Nan suka shige, ita da shi ne a gaba, yayin da masu anko suka rufo musu baya, hannunsu na sakale ta bayan wuyan ta bayan ta ko Farida ce take riƙe da rigar ɗin don kar ya ja a ƙasa. Masu anko ne suka jeru a layi bibbiyu, maza da mata, babu wadda babu. Suna taka wata irin kafet ne da aka rubuta Bature and Mimi a jiki. Gabansu kuwa Little ce da Islaha, diyar wan mama, wadda suke fesa musu turare da kuma watsa fulawa. Daga gefen su kuwa, gefen su Mimi, bodyguard ɗinsa ne, da alama suna aikin su ne na kare ubangidan nasu. Masu kyamara da masu bidiyo suna nan suna ɗauka, suna tafiya da baya-baya suna ɗaukar hoto da bidiyo. Cikin hall ɗin ya sha haɗi na musamman da wasu irin fitilu tun daga kan rufin hall ɗin har zuwa ƙasa. Kowane tebur da nambansa da kuma kujeru huɗu a kowane tebur, alamar mutum huɗu ne a each table. An ajiye wuƙa da fork da spoon, sai wasu irin drinks na alfarma wadda ita Mimi bata ma taɓa ganin su ba. Ga fulawa an ƙawata wurin, kowane tebur da ita. A gurin zaman su kuwa za a iya cewa aljannar duniya, royal decoration aka yi wa wurin. Na bar wa mai saurare ku yi imagine abin a ranku yadda zai kasance. Wurin rawa da aka ware, wato dance stage, wani irin glass ne wadda fitilu suke haska shi daga ƙasa. Zaka ce idan ka hau glass ɗin zai rushe da kai, amma wani ina, wai a hakan zaka yi rawa. Ciki kuwa mai hawa biyar ne, wani irin makeke ne wadda ya fi tsawon Bature bare kuma Mimi. An masa ado da furanni, ga hoton su nan a jiki a jingine. Take Mimi ta ce, Wannan money abuse ne, lalata kuɗi ne." Kiɗan Korede Bello, Korede Bello, Korede Bello ne yake tashi cikin waƙarsa ta romantic. Suna tafiya suna takawa a hankali. Mimi tana son wannan waƙa matuƙa, ita ma ta ci gaba da takawa kaɗan kaɗan. Sun yi kyau sosai. Ƙarshe har mazaunanta ma sai da suka ɗan taya ta takawa a fili rawa. Nan aka fara gudanar da taro ba da ɓata lokaci ba. Ishak ya ba da tarihin ango, Farida ta ba da tarihin amarya, aka sake kiɗa suka fito, inda ya riƙe ƙugunta hannunsa na hagu yana sarƙe da na juna, na dama kuma tana nan yana tallafe da ita a kafaɗarsa, ya haɗa cikinta da nashi suna rawan Turawa. Bata damu da rungumar da ya yi mata ba, ita ma tana buƙatar haka saboda rigar da ke jikinta. Nan aka dinga musu liƙi suna rawa, inda MC ya sanar da zuwan minista da matarsa mom. Direct filin rawa suka shiga, suka yi wa Mimi ruwan dollars. Ni ko na sha mamaki. Niha da Yasmin sun san juna, nan suka haɗe suka shigo suna liƙi. Mr. Alex da matarsa su ma suka shigo, su ma liƙinsu na 'yan dola suka yi. Bature ne ya gabatar wa Mimi da mai gidansa da matarsa, har ƙasa ta sunkuya ta gaida su, ya amsa da musu fatan kairi. Nan aka fara rabon abinci, kowa yana faɗar abin da za a kawo masa. Mimi ta dinga kallon gurin da 'yan bikin da suke zuwa a kan wurin ɗin. Komai ana yin sa cikin wayewa, irin biki ne da ake gani take gani a social media, wai yau ita ake yi wa wannan. Allah ya yi ana mata shi. Lallai in Allah ya yi komai a rayuwa to mai yiwuwa ne. Kar ka taɓa sarewa a rayuwa. Hanifa tun da suka shigo cikin wurin ɗin, Mimi da Bature take kallon su take kuka, amma Goggoriya tana kusa da ita bata ma kula ba domin ta shagala da kallon Mimi. Sai da ta ƙare mata kallo ta ce, "Hanifa, to wallahi wannan yarinyan ta wuce tunaninki. Lallai ko ba mu isa mu ce bata waye ba, kallon tsoro muka mata a wancan hoton. Kina ganin ni har kama ma na ga suna yi da Suleiman ɗin." Cikin kuka Hanifa ta ce, "Da Allah malama, wani kama suke? Ba dimple ɗinsu ne kawai iri ɗaya ba?" Sai lokacin Gwaggoriya ta fara farga da kukan da Hanifa take, ta ce, "A haba Hani, kuka kuma?"
Dole na yi kuka mana. Ki dubi yadda Suleiman yake rungumar ta, kila ma ya kwanta da ita tun jiya da aka kai masa ita gida. Goggoriya ta ce, aikin asiri ne ya saka shi haka, me zai wani abu zai dawo daidai, kawai ki nutsu fa. Ta yi saurin katse goggoriya da cewa babu wani aikin asiri, wannan jikin nata da ya gani ne kawai yake kwaɗayi ɗan iska. Goggoriya ta ƙurawa Mimi ido tana kallon structure ɗinta tare da cewar, kai, gaskiya akwai jiki mai kyau kan kamar ita ta zana kanta. Nan ta lashe leɓɓanta ta ce, ai ba don wannan ta zo a kishiyarki ba da ko ni zan shiga gwada sa'a na a kanta. Hanifa na cewa Goggoriya, da me wannan tafi ne? Amma san bata ji ba, tana kallon dirin Mimi. Sai da Hanifa ta ce, banziyawa wuya, ana neman way out wai na rayuwa kina wani shirme. Na ce miki da me tafi ni tukunna. Goggoriya ta jiyo ta karewa Hanifa kallo ta ce, babu abin da kika fita da shi sai kyan fiska da farar fata. In ban da wannan ta fi ki komai. Hanifa ta galla mata harara haɗi da cewa, wallahi idan na auri Suleiman sai na fidda yarinyar nan, domin in yana ganin ta ba zai taɓa kallo na ba. Goggoriya ta ce, ai kuwa ni ma zan taya ki wannan yaƙi, domin kuwa ki nemi soyayyar Bature a fito da wannan yarinya, ni ma na samu na aure ta, shikenan na huta da wasu matan. Kafin Hanifa ta yi magana suka ji murya a bayan suna cewa, kan ubancan, su waye ku dan ubanku? Wa ma ya gayyace ku bikin nan? Daga ganin ku gayyar soɗi ne, domin ban gan ku da anko ba. Duk wanda ya zo bikin nan in gayyatar shi aka yi da anko. Juyawa suka yi cike da razana suka ga Little ce a tsaye tana riƙe da ƙugu tana hararan su. Me kuke cewa dan ubanku? Na ji kuna ambaton sunan Yamemi. Hankalinsu ya kwanta jin bata ji abin da suka ce ba. Hanifa kallonta take, duk inda aka yi wannan yarinya to kanwar Suleiman ce, domin ga kamanninsa a fuskarta. Little ne ta watsa musu harara haɗi da cewa, daga ganin ku ku ɓarayi ne, dan babu ba ku da gaskiya. Nan ta kira security, kafin su ƙariso aiko sun tashi sun bar hall ɗin da gudu. Nan aka ci gaba da shirye-shirye yadda aka tsara. Mimi na ta karɓan kyaututtuka daga gurin 'yan ofishin su Bature. Duk abin da aka bata sai dai ta miƙa wa bodyguard ɗin da suke biye da su, har Sunusi a cikin masu yi mata liƙi. Kowa sai da ya zo, duk wanda ka gani na cikin farin ciki. Nan aka kirawo su domin su yanka kek. Suna zuwa kuwa ta yanka ta ɗauko ta tsugunna har ƙasa, ya ɗago ta cak sama ta saka masa a baki, shi ma ya yanka ya sa mata, aka dinga tafi. A haka aka ci gaba da gudanar da shagulgulan biki. Ana gama komai, duk wanda ya tashi tafiya kuwa akwai bodyguard a bakin hall ɗin da za su ba shi kyautar ƙatuwar jaka, jakar kwali mai ɗauke da hoton Bature da Mimi. A cikin jakar kuwa kayan kwalliya ne da sabulun wanka da littafi da biro wadda yake ɗauke da hoton couple ɗin, kana da tissue irin wacce ake sakawa a gaban mota. 11 daidai aka tashi daga biki, kowa ya kama hanyar fita. Inda suka tafi suka dawo, inda suka tafi haka suka dawo, su huɗu a mota kuma su ne na ƙarshen dawowa, inda kowa ya nemi makwancinsa, babu hiran dare saboda an gaji a event ɗin. Yau dai ya fi kowanne, ya fi na sauran ragowar kyau da tsari. An sha rawa inda su Mimi sun ga yadda ake yi, sun sha kara gurin yan uwa da ƙawaye da friends, inda suka yi duk abin da za su yi. Sun yi ƙara'i, an ci kaza an ƙoshi da nama. Nan suka fito daga mota riƙe da hannun juna suka yi cikin gida. Bodyguard ɗinsa suna shigewa da tarin kyaututtukan da suka bata aka sama mata, suka shige ciki suka fito waje. Ya jata wani saƙo a hanyar cikin gidan, ya fara lasar wuyanta haɗe da rungumarta. Ita ma riƙe shi gam ta yi, ta yi missing ɗin wannan hot romance ɗin da ya saba mata da shi. Ya koma bakinta ya fara kissing ɗinta, yana yi tana yi, yana shafa ilahirin jikinta. Ya fara yunƙurin zuge zip riganta. Wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauka ya amsa, ya juya ya fita. Ta sunkuya ta ɗauki gwaggwaronta da ya faɗi garin harka. Nan ta shige ciki da Farida suka fara karo. Ta fito daga toilet riƙe da brush, tana ganin Mimi ta tuntsire da dariya. Bata kula ta ba, ta wuce abinta. Kayan baccin da ta samu ya Fati ta ware mata ta ɗauka. Tuni ta yi bacci kan gado, ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi shafa'i da wuturi, ta kwanta kusa da Fati ta rungume ta. Farida na ɗaya gefen gadon ɗin. 11n dare Bature ya kasa bacci, so yake ya ji shi a jikin Mimi kamar jiya. Tashi ya fita ya leƙa ragowar ɗakunan gidan, kowanne da mutane suna bacci. A master bedroom ya hango Mimi kwance ita da Fati da Farida. Duk da Mimi ta fi Fati girma, amma haka Fati ta rungume Mimi, Mimi kuma ta yi filo da damtsen hannun Fati. Murmushi ya gyara.
Ya gyara wa Mimi kwanciya, ya ɗora ta akan filo saboda ta danne Fati, ya sumbaci goshinta, ya kashe musu wuta ya fita. Bayan sallar asuba Fati da Mimi suna hira akan gado, inda Fati ta miƙe da gudu ta yi toilet tana amai. Mimi ta bi ta tana mata sannu, ta taimaka mata ta wanke jikinta. Nan suka dawo, Mimi ta kurawa Fati ido ta ce, "Ya Fati, ciki gare ki?" Ta ɗaga mata kira alamar eh. Cike da murna ta matso ta ɗora hannunta a cikin Fati haɗi da cewa, "Hi baby." Fati ta ɗauki hannunta daga cikinta ta mayar ƙasan maranta ta ce, "Sati 5 ne yana mara, bai tafi ciki ba." Mimi kuwa cikin farin ciki ta shafi marar Fati ta ce, "In mace kika haifa, me za ki sa mata?" Fati cikin farin ciki jin an ce za ta haifi mace ta ce, "Kin san sunan ki zan saka mata. Ina da wani suna ne bayan naki?" Mimi ta ce, "Idan kuma namiji ne fa?" Ya na fiska ta yi ta ce, "Sunan baban ya Ahmad za a sa. Tunda na sa sunan nawa baban nawa uban, dole in sa nasa kafin a fara zagi na." Mimi ta yi dariya ta ce, "Allah ya raba lafiya. Shi yasa na ga kin yi kyau, kin ƙara haske, ashe da walakin." Dukansu suka yi dariya suka ci gaba da hira. An buɗo ƙofa, an buɗo falo, ana breakfast, duka an haɗu. Ya Bature ya shigo yana hararan Fati ya ce, "Wato shine jiya kika hana matata zuwa wurina, kika je kika wani rungume mini matata, kika bar ni da rungumar filo." Duk falo suka tuntsire da dariya. Mimi ko kunya ne ya lulluɓe ta. Ya Ahmad ya shigo ya shige wa Fati faɗa da cewar, "Kai Bature, ni ma fa Mimi ne ta shige wa matata tun tana shekara 18 ta bi ta hana ta sakar, kai kaɗai kai rashin ne. Kuma dama Mimi ta saba da takura mini duk lokacin da ta zo gida, to a wannan ranar ta raba ni da matata kenan." A haka za su kwana a manne da juna, ana nishaɗi, ana ta magana har aka gama ci. Ƙarfe 10 duk suka fito cikin shirin komawa Kano. Mimi da Bature suka musu rakiya harabar gida. Farida ko bata tsaya sallama da Mimi ba, ta yi mota domin ta san kuka kawai za su yi. Fauza da Anti Mami kuwa suna nan, sai yammaci za su bi jirgin Lagos, daga nan Anti Mami za ta wuce Canada. Kowa na cikin mota, inda Fati ce kaɗai a waje. Mimi na kuka ta ce, "Ya Fati, ba kya kukan rabuwa da ni fa kenan. Kamar baki damu ba, ni kaɗai na damu da rabuwa da ke da zan yi." Fati ta matso cikin hawayen da ta kasa daurewa ta ce, "Mimi, ba wai ba zan yi kuka ba ne. A halin yanzu ba kuka zan yi ba. Dalili ko na barki a hannun nagari, na sanya Bature zai kula da ke, zai zame miki makwafinmu, kuma kar ki manta gangar jikinmu ce kaɗai za ta rabu, amma zuciyarmu tana tare always and forever. Fati da Maryam ba za su taɓa rabuwa ba." Ya Bature ya matso ya dafa kafaɗar Mimi da Fati cike da tausayinsu ita da Mimi ya ce, "Na miki alkawari Fati, zan riƙe miki Mimi bisa gaskiya da amana, zan zame mata miji na gari, zan zame mata uwa, zan zame mata uba, zan zame mata dangi. Kwantar da hankalinki, you have my word." Fati ta share hawayen da ke idanunta ta ce, Na faɗa miki kwantar da hankalinki, kin ji ko Mimi na? Dama na faɗa miki duk randa kika samu ya Bature a matsayin miji, na daina kuka akan makomar rayuwarki da yadda za ta kasance. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya." Ta juya ta shige mota tana hawaye tana ɗaga wa Mimi hannu. Mimi ma hawayen take, ganin hakan ne yasa ya ɗaga ta cancakas ya rungume ta a jikinsa tsam yana lallashinta. Lubuna ne ta leƙo ta taga tare da cewar, "Na ga wannan rungumar yaya." Ya mata da kuwa ta koma cikin mota suna dariya suka fice a jere. Su kuma suka koma cikin gida. Al'amarin Maryam kenan, rayuwar Maryam wato kashi na 27. Da yammaci likis bayan su Anti Mami sun tafi, ya ɗauko ta suka zagaye gida yana nuna mata ko ina na gidan. Ta yaba da tsarin gidan da girmansa. A ƙarshe suka dire a babban falo. Ya amfani da landline na falo ya kira baƙo wadda yake a matsayin sarkin gida, shine kuma babban yaronsa. Ya bashi umarnin kiran duk ma'aikatan gidan. Suka dinga shigowa sahu sahu suna gaida su haɗi da zama a wurin ɗin. Mimi dai a kunyace take amsa musu domin wasu sun ma haife ta. Bayan sun gama shigowa ya gabatar musu da matarsa mai suna Hajiya Maryam. Ya ba su umarnin yi mata biyayya kamar yadda suke masa, ya kuma jaddada musu riƙon amana da hukuncin da ya tanada ga wanda ya ci amanarsa ko ya cutar masa da matarsa ko ya cutar masa da wani nasa ko sata ko kuma ya masa wani ha'inci, don yana ba su haƙƙinsu. Nan kowa ya tashi ya gabatar wa Mimi da kansa da sunansa da kuma aikinsa. Baƙo ne ya fara gabatar da kansa matsayinsa na babban yaron Bature kuma.
Aikinsa kula da shige da fice na duk wanda yake cikin gidan ɗin. Duk gidan babu inda yake da shamaki sai babban falo da master bedroom ɗin Bature. Kana kuma da duk abin da yake ciki yana kula da shi, da duk abin da ake buƙata shi ake faɗawa. In hukunci ne shi yake yankewa na tsakanin ma'aikata, in an samu saɓani shi yake abu kafin ya je kunnen oga, in ya gagara ne ya je ga shi. Ta murmushi, tsarin ya mata tunda yana da shamaki da ɓangaren su shikenan, ba ta so ya zamana a ce zai iya shiga ɓangaren su kai tsaye. Yanayin baƙo nitsatse ne da alamar ba shi da wasa, zai yi sa'an Bature ko ya girme shi. Haka suka dinga tashi suna gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya wajen su 25. Bodyguard ɗinsa suka faɗi nasu aiki na tsaron lafiyan shugabansu da iyalinsa kamar yadda aka turo su daga NNPC. To alhamdulillah, na huta a nan, mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke.